Matsala. Na gode.
Bari na baka kawai, in so na je gida na san yadda zan yi kawai.
Ba damuwa.
Dokar ka damu, in na je gida na san yadda zan yi.
Ba komai.
Ba komai, kar ka damu.
Na gode. Allah saka da alkhairi.
Sai an jima.
Na gode.
Salmat, don Allah san mun aron wayanki mana, nawa gaba ɗaya wannan.
Wallahi, wayan na ɗan ba wata ƙawata a makaranta.
Waya kin bada aro? In ban da shashancin banza, shashancin wofi, a ina kika taɓa ganin an bada aron waya?
Wata ƙawata na ba mu aure da asabe da shi.
Salmat, na ce wace ƙawar taki kika ba mu waya wacce ni ban santa ba?
Wallahi wata sabuwa ce a makarantar mu, kurin ta ɗan roƙe ni wai in bata za ta ɗan yi wani assignment, sai kawai na bata.
Ƙarya kike yi. Kin ji? Wallahi ƙarya kike yi. Ni kadda ma ki ce min wannan shashashen banzan mara zuciya da ƙiƙin banza gurgun banza yana zaune guri ɗaya zaki ɗauki abu ki bashi. Oh, yanzu amfani ma zai dinga yi da ke kenan, ki dinga kai mishi abubuwa. Taɓijan, aiko yanzu yanzu nan zan na san me zan yi.
Aunty Minat. Aunty Minat, Aunty Minat, dan Allah ki tsaya. Dan Allah kar ki cutar da ya Ahmad. Wallahi tallahi zai iya shiga cikin damuwa ko ba na son ya cutu. Dan Allah.
Damuwa? To ai ni abin da kenan nake so ya shiga damuwa. Dan wannan matsiyacin ya shiga damuwa, gurgun banza gurgun hofi, sai ya dame ni sai me?
Aunty Mina, ba fa laifin shi bane, laifi na ne.
Sai na kira sector commander.
Aunty Mina, ina son shi ne wallahi, tsakani da Allah kuma nake son shi. So na aure. Dan Allah ki taimake ni, kar ki sa a cutar da shi. Dan Allah.
Ke ce kike gaya mun kina son shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ne na tabbatar asiri na aiki a duniya. Wata ma ya asirce ki ya mallake ki nema ma yake so ya raba ni da ke. Ikon Allah.
Aunty Mina, dan Allah ki bari.
Ai ko yanzu ne ma zan kira sector commando da tushe, saboda ai kin san cewa duk abin da na gaya mishi yana yi ko? Ko?
Dan Allah kar ki
Tana na shi bani guri, mahaukaciyar banza, mahaukaciyar wofi.
Aunty Mina.
Ki sani Minat, gaskiya guda ɗaya take. Babu yadda za a yi in ga kina abu in ja bakina in yi shiru kuma alhalin ba daidai ba ne. Ya kamata ki bar wannan yarinya ta yi soyayya da wanda take so. Kar ki shiga rayuwanta ki takura mata. Gaskiya ina ganin yadda kika tsananta abun yayi yawa. Babu irin barazanar da baki mata ba, har za ki kashe ta kika ce, amma ko a jikinta bata damu ba. To ya kamata ki yi haƙuri kawai ki ƙyale ta.
Da waɗin wannan gurgu matsiyacin da ba shi da komai zan bari ƙanwata ta yi soyayya da shi har ma maganan aure? Ai is impossible. Wallahi talla ba zai taɓa yiwuwa ba, over my dead body. Bari in gaya miki, ni na san wannan soyayya da suke yi ba wai soyayya bane na gaskiya, asiri ya mata. Kin ga sector commander, zan je in gaya mishi, zai tura yaran shi su je su ɗauko shi, su mishi ɗan banzan dukan da sai ya confess. Za ki ji da bakin shi zai faɗi cewa asirin ya mata.
Babu wani impossible. Kawai ki bar yarinya ta sake, ba irin barazanar da baki mata ba. Bata daina ba, ya kamata ki yi haƙuri ki ƙyale ta. Ba a fa dole.
Kina ji na? Bari in gaya miki. Ni fa bana so idan za a bani shawara ko kuma ina kawo damuwa ta ina faɗa a dinga discouraging ɗina. Instead of ki dinga bani ƙarfin gwiwa, ki dinga encouraging ɗina, sai ki dinga mun irin wani. Gaskiya ni bana so. Yawwa. Dole dole sai an gana mishi azaba ya fita daga sabgoginta.
To, shikenan, tunda dai duk abin da zan faɗa miki ba ji kike yi ba, kuma duk shawarar da zan baki ba ki ɗauka. Kawai shikenan, ki shiga kawai in sauke ki a gida.
Ya za kamar ni ma in bari ƙanwata, ana kallo na babbar yarinya, in bari ƙanwata ta auri wannan fakirin matsiyaci? A ina zai ajiye ta? Me ma zai bata ta ci? Ke, in fact ni ba na son abin da zai bata min rai ma da yamman nan.
Ke dai ba za ki taɓa jin abin da ake faɗa miki. Shikenan, ki shiga ni in je in sauke ki.
Ai da dai ya fi, dan wallahi tallahi baran taɓa jin abin da kike.
Yanzu Minat ɗin ce ta faɗa ka wannan maganar daga bakin Minat ya fito?
Ya Ahmad, ba ma daga bakinta ba, har cikin zuciyarta take wannan magana. Kuma wallahi tunda ta faɗa, tabbas na san dole za ta aikata. Ni kawai mu rabu, ba na son kwata-kwata ta cutar da kai, don girman Allah ya Ahmad, mu rabu.
Kin san me kike faɗa kuwa?
Dole ne na ta samu rabu, ya Ahmad.
Ai rabuwa da ni da zaki shine zai sa wani abu ya faru, ba wai ukubar da Minat za ta yi. Don haka ni ban da damuwa da ita. Duk abin da za ta min kawai ta min.
Kwanakin baya haka ta sa aka wulaƙanta wani tsohon saurayinta, aka mai dukan tsiya, ƙarshe da aka mai da shi ƙauye, ko wata 2 bai cika ba, Allah ya ɗauransa. Gaskiya ba na so ta cutar da kai, don Allah ya Ahmad mu rabu. Gaskiya ba zan iya ci gaba da zama haka ba, ba zan iya jurewa in ga tana tozarta ka ba, kuma wallahi za ta iya zama ajalinka. Ya Ahmad, na roƙe ka don Allah mu rabu.
Na, kar ki faɗa haka. Idan kina so kar wani abu ya faru da ni, to ki zauna da ni. In kuma kina buƙatar wani abun ya faru da ni shine sai ki rabu da ni. Wallahi ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da ke.
Ya Amal, lafiya na zo na ganka haka sai ka ce wani ba shi lafiya?
Allah ki bari kawai, cikina ne yake min ciwo tun da safe, yake zafi.
Subhanallah. Yanzu hakan nan maybe ka wuni ne baka ci abinci ba, kuma na tabbata a ulcer ne yake damun ka. Bari in tashi yanzu nan in je in samu ma abin da zaka ci. Ya Amal, lafiya kuma na ga sai dariya kake yi, kuma wanda ba shi lafiya yau gashi sai dariya yake.
Allah sarki, wallahi wasa nake miki. Ai lafiya ta ƙalau, ba abin da ya same ni. Yanzu haka ma na ɗan ci gari, na jiƙa gari na sha da ƙuli-ƙuli kamun na samu na zo na ɗan kwanta a nan.
Wannan wace irin wasa ne ya Ahmad? Gaskiya ka bari. Ni ba na son irin wannan wasa.
To ai dole in zolaye ki, saboda na tabbata da ba dan na miki haka ba, ba za ki zo da wuri ba. Kuma sannan kin san ba zan taɓa iya kai washe gari ban ganki ba. Shi yasa kawai na ce bari in miki haka yanzu yanzu insha Allahu zan ganki.
Ya Ahmad kenan, ka sani ko da baka kira ni ba dole zan zo in ganka. Domin ni ma ba zan iya kaiwa gobe ba tare da na ganka ba. Ka san dole ne na zo na ganka.
Kina ji? Ki yi haƙuri, ba komai a gidan nan. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki don Allah. Ki yi haƙuri, relax. Lafiya?
Ya Ahmad.
Me ba? Me ai ba komai ai.
Hannu shaƙe mu aka yi.
Hannu a TV ya shaƙe miki waya. Ka ji shirman banza. Ta ya za a yi hannu ya shaƙe miki waya a TV? Ke baƙin cikin ki shine ba kya so kullum in samu in kwanta in yi bacci. Tashi mu tafi da Allah. Shirme, hannu a TV ya shaƙe wuya. Allah ya kyauta. Ina dalilin wannan damuwar? Mutum ba dama ya huta. Ai almara ne. Ta ya za a ce TV wai hannu ya fito daga TV ya shaƙe mutum? Shirman banza, mutum yana bacci an zo an tashe shi.
Na ga take-taken ki tun da muka dawo gidan nan kike wani abubuwa. To ni ba inda ya fi mun nan gidan, ba ni da inda ya fi nan. Haka za mu yi haƙuri mu zauna. Mutum kawai yana bacci an zo an tashe shi. Lafiya fa?
Wallahi Ahmad, ka kawai na jiri wallahi.
To Allah ya sauke. Sannu. Ki zauna, ki shiga ɗaki ki zauna ki ɗan huta saboda ina so to shi kenan.
Za in zauna
Ina so zan ɗan fita. Bari in je, zan je in duba, amma yanzu yanzu zan dawo. Amma dai ba komai ko?
Ba komai, sai ka dawo.
To Allah ya sauke.
A dawo lafiya.
Allah ya sa. Sai na dawo. Sarkin mota.
Ya aka yi?
Kana nan kana ta fama.
To ya zan yi?
Gaskiya ne. Sai an ce ka canza mota ko kuma dai mu canza mota dai gaba ɗaya. Ya aka yi ne?
Ta! Lafiya.
Ya aiki?
Inji.
Ya aka yi ne?
Ya aka yi?
San da aiki.
Gaskiya ne.
Barin dan saba maka mana.
Kai!
Kai, motan ne ta tsufa, kai ma ka canja mota.
A madam ce fa. Madam ɗinka.
Madam kuma?
Eh.
To ai ba zai wuce complain ɗin gida ba ne. Ai ita kullum a complain ɗin gida take.
Kai, kai. Ba ka jin magana ba.
Bar shi dai, bari ya ɗauki ɗan kama masa motan nan kawo ba.
Hello, madam.
Eh, kama mata ni kan ai.
Salamu alaikum. Na'am, ina wuni? Lafiya ƙalau wallahi. Dan Allah ina son ganin ka. Anytime. Yes, but it's very important. In dai zai yiwu, ina son ganin ka yanzu. Shikenan, na gode. Sai ka zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu madam, abin da kike faɗa min ɗin nan gaskiya ya faru?
Wallahi kuwa Buhari, tun da muka zo gidan nan, abin da nake fuskanta kenan. Ban ɓoye maka ko ɗaya daga ciki ba.
La haula wala quwwata illa billah. To ki yi haƙuri. Abin da nake son ki da shi shine zan je zan same shi. Zan mishi magana. Kuma ke ma abin da nake so, idan ya dawo ki zaunar da shi, ki fahimtar da shi yadda zai fahimta. Dan Allah ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, kin ji? Ba damuwa.
Ba komai in Allah ya yarda.
Ki ƙara haƙuri, zan je sai kin ji daga gare ni. Sai an jima.
Ya Ahmad. Ya Ahmad. Kaga mun zauna mun tattauna matsalolin gidan nan da kai. Amma ban ga alamun za ka ɗau mataki a kai ba.
Eh, na deciding nan da sati 3 ko kuma wata ɗaya za mu nemi wani gidan sai mu koma.
Ya Ahmad, ko ka yi fushi ne?
Mm-mm. Ban yi fushi ba. Kawai ina ga wannan matsalar ita ce za ta fi mana.
Sai da safe.
Ok, Allah ya kaimu.
Gaskiya wannan rainin hankalin ya yi yawa. Abin kullum daɗa ƙaruwa yake. Ta ya za a yi a ce ƙusa ta fito daga maƙogwaron mutum? Ta ina za ta fita? Wannan ƙarya ne. Wannan kawai ana yi ne saboda a ɗaga min hankali.
Haba Ahmad, amma ka bani mamaki. Ka mugun bani mamaki. Ina tunanin za ka tausaya ma yarinyar nan, ka nemi menene mafita mu samu mu san menene yake faruwa a gidan nan. Ka zo kana ƙaryata ta, ba ka da tausayi ne? Ba ka da tausayi ne?
Abokina, wannan baiwar Allah wata rana za ta iya fito da katakwaye ta zuba a tire ta ce muku ita shi ta yi amai.
Dakata Ahmad, dakata Ahmad. Menene amfanin abotarmu? Ba zan fa iya zuba ido in ga kana ɗaukan hakkin matan nan taka in barka ba. Me amfanin abotan? Kai.
Kusa irin wannan? Ja.
Zuwa mun ziyara ko?
Wallahi ba haka ba ne Anti Hindatu. Ba ta ɗan jin daɗi ne kwana biyu shi yasa.
To na ji, amma ba lalle in yarda da maganar ba, yanzu dai yaushe za ta zo?
Yau ina Laraba.
Ko kai fa?
Ok, za ta ji. Amin amin. Na gode. Na gode.
Har sai mai shiri ta yi.
Antina ce ta kira ni. Ta ce min me yasa ba kya zuwa tunda na yi sabon gida ba ki je ba.
Gaskiya anti ne, ya kamata in je mu duba ta. Tun fa da muka je gidan nan ba mu je ba.
A'a, kin san me? Insha Allah na ce mata ranar Friday za ki je ki ɗan mata weekend. In ya so kin gani sai in tsaya in jira mana gida. Kin san sabon gida ba a wasa da shi.
Har na ji daɗi, na ma ina so in fita.
Sarkin yawo. Sai ai ba kya gajiya. Binafa! Binafa!
Na'am. Kana ta faman ƙwalla kira su.
Ya na ganki haka? Bayan mun gama da ke kin tafi gidan Anti Hindatu.
Sweetheart, ban samu damar zuwa ba ne.
Oh my God. Kina so Anti Hindatu ta ce ba ma zumunci bayan kina gani da kyar aka samu wannan ranar da zaki je?
Ba haka ba ne ba. Calm down, my sweetheart.
Hai.
Dan Allah zo mu je. In bari ne aikin lada. Mu tattauna.
Dama na bar mota a abun nan, bari in je in shigo da mota.
To shikenan. Please don't late. I'm waiting for you. To, na ji sarkin kira. Yani.
Abin da ya sa na kira ki. Ina kuɗin motan da na baki?
Wani kuɗin mota kuma?
Kin manta da kuɗin da na baki na mota da kika tafi gidan Anti Hindatu?
Haka ne fa. Inda na amince ban tafi ba. Ka san kuma idan kuɗi ya shiga aljihuna baya fita.
Oh. Daman sometime mata haka kuke. So ina kuma saƙon da na baki?
Wani irin saƙo kuma? Kuma?
Yau me yake damun ki ne?
Normal, ba komai.
Saƙon da na baki ki ba ta ta ba mijinta.
Malam Habu.
I'm sorry. Haka ne fa, ka fi ni gaskiya. Na mance wallahi gidan ƙawata.
Kin manta a gidan ƙawanki? Wani irin shashanci ne wannan? Wani irin shirme ne? Kin san me a ciki? Har in ɗauki abun baki ki ce wai ke kin manta a gidan ƙawarki. Wani irin shashanci ne? Me yake damun ki ne? Ya zan ɗauki abun baki ki ce min kin manta? Ba kuɗin mota can kuma ki ce kin manta saƙon da na baki. A gurin shirme, ni ba na son irin wannan abun. Wannan shirme ne. Ba na so ki daina min irin wannan abun.
Wow! You look take away? Mijina, gaskiya ka yi kyau sosai. In dai ko haka ne, ni ko zan ci gaba da ɓata ma rai. Don ka rinƙa yin irin wannan kyau kullum. Ka yi kyau, kamar saman alale. Ya dai? Fito da dariyanka malam. Na ji daɗi.
Ke ko?
Wannan ya tabbatar min da mun shirya. Bara in je in kashe mana fitila.
Yawwa, yi da jikinki, yi sauri.
Domin yanzu lokacin bacci ne.
Yi sauri, yi sauri.
Ina kuma ma zuwa mijina?
Ofis mana.
To abincin fa?
Wani abinci kuma?
Baby, breakfast ma.
Allah sai dai na dawo. Allah bari in kira.
Me kuma yi zafi? Ido na wuta, gira na hayaki.
Wannan shine tashin hankali. Yanzu Binafar ka gani a haka?
Wallahi abokina kamar ka gani. Da mo na kalli miro sai in ga wata ce daban.
Eh.
In na juya bayana sai in ga matata ce a kwance. Wato abin nan ya yi matuƙar tayar min da hankali sosai.
Eh, yaushe ka ce min Binafa za ta je gidan anti?
Eh, jiya ta tafi.
Jiya. Jiya ta tafi, kuma ka ga wata Binafa a ɗaki. Amma shin ka kira anti ko anti ta kira ka akan Binafa ba ta je ba?
Eh, na try ɗin numban ita Binafan gaskiya a kashe, amma kuma ban try na antin ba.
To ka san ya za a yi?
A sai ka.
Kira anti yanzu ka ji yaya Binafa ta je ko bata je ba.
Yawa wallahi. Ki da kanki?
To ya na iya. Na saba ai ko baki mun ko kin mun yi gobe ni zan yi.
Wallahi ni fa sun ƙi kawo wuta wallahi anti. Yanzu haka oga na nan yana ta kira tun jiya ba mu yi waya ba.
To kin gare ɗan halak. Kin ga ya kira ni.
Salamu alaikum. Maman Shukura, an tashi lafiya?
Wa alaikum salam ƙanina, ya zaman kaɗaici?
Zaman kaɗaici kuma? Okay, sorry. Wallahi eh, yanzu Binafan tana nan ne?
Ga ta nan ita ma caji ne ya ƙare mata. To barin bata.
Hello? Mijina.
Na'am, sweetheart ɗina, ya aka yi ne? Ya gidan?
Sorry mijina, wallahi tun jiya babu wuta ne phone ɗina a kashe. Ta faman tunanin ka.
Kai cajin zan kira ki insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai biri yayi kama da mutum. Biri yayi kama da mutum. Ka san me nake so da kai? Akwai babbar matsala. Abin da za a yi, ka je gida yanzu. Ka fatattaki wancan. Dan ba bina ba wace. Je ka, je ka, je ka, je ka.
Har ka dawo?
Ba wannan ba ne ya kawo ni. Ina so in san wace ce ki. Me ya kawo ki nan? Me kika zo ki min a gida?
Me yasa kake magana haka? Matarka ce fa Binafa.
Ƙarya kike, kar ki raina min hankali. Bayan matata yanzu na yi waya da ita tana gidan antina, ki gaya min ke wace ce, da wata baƙuwar fuskar kika shigo min gida.
Dama na san zaka gane haka.
Wace ce ke? Daga ina kike? Ki bayyana in ganki mana! Me kike tsoro? Ina so in ganki. Wace fuska ce wannan? Ki fito in ganki! Saboda ki fita daga